Kuma na je mazaɓata ta Shema Ward, kuma na ga ɗimbin tarin al'umma da suka taru a wurin, wanda sun gwada ra'ayinsu ga ci gaba da takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da yardar Allah wannan zaɓe mai zuwa. Da kuma na fata. Tun da shi kaɗai ne ɗan takara, kuma doka ta zaɓe sabuwa da aka samu hannu ta kawo tsarin cewa ko a yi zaɓe wanda ake ce ma ƙato bayan ƙato, tunda akwai mata cikin zaɓen, ni na haɗa da mace bayan mace, to ko kuma a yi wato affirmation, a yi wato yarjejeniya cewa ga ɗan takarar da aka yarda za a tsaida, wato ɗaga hannu kawai ko a yi voice vote. To alhamdulillah, Dutsin-Ma Local Government na iso tun jiya, kuma na je mazaɓata ta Shema Ward, kuma na ga ɗimbin tarin al'umma da suka taru a wurin, wanda sun gwada ra'ayinsu ga ci gaba da takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da yardar Allah wannan zaɓe mai zuwa. To kuma na fatan Ubangiji Allah ya da mutane suka fito suka ba da goyon baya da gudunmawa ga ranar da wannan zaɓe, to kuma su jajirce su fito lokacin zaɓe, kamfen ma tukun, sannan zaɓe. Dan a tsarin da ke tafe yanzu akwai dogon zango na kamfen, ba kamar waccan doka ta da ba ta INEC, wadda ita in an yi zaɓe na firamare ba a daɗewa sai a ci gaba da su zaɓe wato shi kanshi, amma za akwai 'yan watanni tsakani. Saboda muna fata al'umma za su fita su ci gaba da wannan ƙoƙari da yin kamfen da zuwa suna bin gida-gida suna neman alfarma. Kada mutum ya tunanin cewa jam'iyyar shi ita ce ke mulki, ya tsaya ya kwanta gida shi shi kenan ya ci zaɓe. A'a, al'ummar da suka zaɓe ka, koma gare su ka nemi alfarma wurin su, kuma gabaki ɗaya a fita a je a yi tare don a samu nasara.